To wannan shine abin da dukkan wata al'umma mai sanin ciwon yawan shekaru a cikin su, to matasan sahabbai da ƙanana killace shi suke, ana zuwa ana shan ilimi na musamman a wajensa. Ba wai ilimin littafi ba, ilimin rayuwa. Ilimin rayuwa ilimi ne wanda ba a samun sa a littafi. Ganau ne ya fi jiyau, abin da su a idansu ne aka yi. Shi yasa Zaidu ibn Arqam yana daga cikin sahabban Annabi da suka yi tsawon rai, shi ma har ya makance. Duk wata rikita rikita ta sahabbai in ta taso sai a ce a je wajensa. Dattijo ne, ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, ya yi tsawon rai. To sai ce, ya ku yara, ku saurara, zan ba ku labari abu kaza ya faru da mu a zamanin Annabi. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wani lokaci in ya bada labarin, ya bada labarin, shakuwa ta taso masa, sai ya ce ku yi haƙuri, girma ya zo, yanzu ba zan iya ba ku labari mai tsawo ba, ƙashina ya yi rauni. To wannan ita ce al'ummar da ta san kanta, al'ummar da take girmama manyanta, take girmama dattawanta, take girmama ubanninta. Amma al'ummar mu a ce wai mutum da kayan sarauta, wanda ƙololuwar tarbiyya a gidan a ƙasar Hausa shine mai bafade. Muna yara ba ma shiga gidan sarki da takalmi fa. Tukuici na tsiya, wannan tukuici mu ga miyagun 'yan siyasar da suka haifar mana da wannan sharrin a ƙasar mu. Allah ya isan mu, Allah ya isan mu, Allah ya isan mu. Wallahi summa tallahi, ga mai hankali ba talaucin da muke ciki shine bala'i ba, rashin tarbiyya yafi komai bala'i. Karamin misali da zaka lura, duk ɗan da aka mutu aka bar masa kuɗi ko nawa ne, in ba a bar masa tarbiyya ba sai yayi tsiya a rayuwarsa. Amma ubanka ya mutu bai bar maka ko silai biyar ba, in ya bar maka tarbiyya sai kayi arziki, sai an zo an ci arziki a ƙarƙashin ka. Amma da yawan mutane abin da ya fi ɗaukar hankalinsu abubuwa na zahiri na ganin ido, amma abubuwa na mutunci, na dattako, na sanin ya kamata, duk mun manta da su. Yau ta kai har a wasu jihohi ana yi mana gori, ana cewa ai fitsara sai Kano, a Kano ne ake dawana dawane, a faɗi wasu tantagaryun fitsararru. To ba mu da yadda muka iya, dole ne girma ya gaji haka. Maka da Allah ya so ya girmama ta, ya fitar da annabi a cikinta, amma kuma tare da haka ya sa Abu Jahal ɗan cikinta ne, Uquba ɗan Abi Mu'ayt ɗan cikinta ne. Dukkanin waɗannan manya-manyan kafiran da ba a taɓa yin su ba a tarihin duniya 'yan Makka ne. Kasantuwarsu 'yan Makka bai rage maka da komai ba, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya fidda ɗaya tankar da ba adadi a cikinta. Kano mun gode wa Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana abubuwa da yawa na alkhairi. Yana daga cikin abubuwan da Allah ya mana na alkhairi samuwar irin waɗannan dattawan a cikinmu, banda manya-manyan malaman addini da aka yi a tarihin wannan gari, banda manya-manyan bayin Allah da aka yi a tarihin wannan gari. Kai bincike ya tabbatar a duniya karkab ba inda ake da yawan mahaddatan Qur'ani kamar Kano da Maiduguri. Har ƙasar da aka saukar da Alƙur'ani, Makka da Madina, babu mahaddatan Qur'ani da suka kai yawan na Kano ko na Maiduguri. Wannan bincike ne na masana ya tabbatar da wannan. Shi yasa zaka ga mutum zai baro jiharsa ya zo Kano ya koyi karatun Qur'ani, kuma ya je Saudi Arabia ya kayar da 'yan Saudi Arabia. Albarkar Kano. Shi yasa babu wani wanda yake jin ya cika a Najeriya ko ɗan ina ne in bai zo Kano ba. Idan kuɗi kake, in baka haɗu da na Kano ba, baka zama cikakken mai kuɗi ba. Idan ilimi ne, in baka zo Kano ba, baka gogu ba. Idan siyasa ce, in baka zo Kano ba, baka hori ba. To wannan yana daga cikin albarkatun da Allah ya mana. Amma tare da haka mu girmama kanmu, mu mutunta kanmu, mu sani cewa Allah madaukakin sarki ya yi mana baiwa. Wallahi kar mu zamo irin Yahudawa. Allah ya yi musu gata, ya yi musu gata, ya yi musu gata, da suka fetsare kafarsu da Allah ya wurgi da su, sai ya tsine musu bisa ga harshen annabawa. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, labisa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce mun tsine wa banu Isra'ilawa bisa ga harshen Annabi Dawud da Annabi Isa dan Maryam saboda barnarsu, dan sun kasance 'yan ta'adda. In ana barna a cikin su ba a faɗa, ba a hanawa. Kowa zai ci karansa ba babbaka, kowa zai tsula tsiyarsa. Duk wanda yake so ya shakiyanci sai ya taho cikin su, sai su daure masa gindi. Allah ya ce wannan yasa na tsine musu. Tare da fa Allah shi ya tai musu kirari. Annabi Musa yana ziga su yana ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah da kansa yana cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Amma duk da haka a ƙarshe Allah ya musu tofin alatsi ne. Ko ka sani ko baka sani ba, kullun sai ka tsine wa Yahudawa sau 17, domin sai ka ce Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Su waye maghdubi alaihim? Sune Yahudawa. Allah ya fushi da su. To shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna 'alal kadhibi wa hum ya'lamun. Allah madaukakin sarki ka ƙara wannan gari albarka. Allah ka zaunar da mu lafiya. Matasa wanda da yawa su ake amfani da su wajen yin waɗannan abubuwa na shegantaka, su wa kansu da kansu karatun tanatsu. Su waɗanda suke sa ku su yi wannan shegantakar, wallahi da irin hanyar ku suka biyo ba za su zama abin da suka zama ba. Su sun gama cin rayuwarsu, yanzu ku ne suke amfani da taku don su lalata taku. Sun gama cin jiyansu da yau ɗinsu, wallahi la'asar ta yi musu. Amma ku ne yanzu kuke farkon hudowar alfijir, ba ku ga azahar ba, ballantana ku zo la'asar. Da haka ku yi ta kanku. Allah ya sanya wata ka'ida tabbatacciya a rayuwa, wallahi duk wanda ya mai kyau sai ya gani, duk kuma wanda ya sharri wallahi sai ya gani. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walillahi mulku samawati wal ard liyajziya allazina asa'u bima amilu wa yajziya allazina ahsanu bil husna. Mallaka sama da ƙasa ta Allah ce, kuma wallahi sai ya saka wa duk wanda ya mummuna da mummunan aikinsa, kamar yadda duk wanda ya kyakkyawa shi kuma Allah zai masa kyakkyawa kuma ya masa ƙari. Da haka matasa ƴan uwanmu mu shiga taitayinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kama tudinu tudanu, yadda kai haka za a yi maka. Ƴan tauri suna faɗa yaro baya raina manya yayi karko ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba, ko bai mace ba ya lalace. Da haka yara a hirɗinmu mu shiga taitayinmu da keta alfarmar masu mutunci a cikinmu, Allah ba zai ƙyale mu ba. Allah madaukakin sarki ka zaunar da mu lafiya, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.